Ya Rabbi salli ala Taha Muhammadu sayyidi sadati. Ya Rabbi salli ala Taha Muhammadu sayyidi sadati. Ya Rabbi salli ala Taha Muhammad sayyidi sadati. Ya Rahmanu al-Ghaffaru Allah wahidi, mamallakin duniya da kiyama ɗayan da ba madadi. Cikin rangwamansa ne a sallah akwai kamali da ba'adi. Ayyo mu ne ba don komai ba sai din ibadi. An halitto mu ne din ibada kamar sallah duk da salati. Ya Rabbi salli ala Taha Muhammad sayyidi sadati. Miliyoyi na salati Allah kai ga albashari. Tilo maji tausayin bai maceci a hashari. Mai kyautar da bai gori Muhammadu al-Muqtari. Sun ce da kai Muhammadu Amin ba ma inkari. Makulli mabudi Ahmadu amma ka kirari da alfati. Ya Rabbi salli ala Taha Muhammad sayyidi. Assalamu alaikum masu saurare. Kuna sauraren kasida daga bakin almajirin Kuridwanu ya ayaban taji, Halifan Barhama Adamu Damanda, shugaban Shu'ara Islam Muddai Sayyidul Anam na jihar Gombe. Don neman ƙarin bayani sai ku tuntube mu ta nambar waya kamar haka: 081 45 08 10 22 ko kuma 080 87 34 31 38. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya sayyidi sadati annabi habibuna muqtari. Ya sayyidi sadati annabi habibuna muqtari. Ya ilahi da ba mani in yi
duk juyin zafi ko sanyi,
cikin yabon da zan yi wa nabi,
baitukan ya zama sun shiga yayi.
Kasidar a duk sanda in nai katiran kiburu ujubu da bahari. Ya sayyidi sadati annabi habibuna muqtari. Salati rabbana kai yi gare shi,
Biyayyen balarabe bagurai shi,
mai kamshin da ke kamsasa kamshi,
kuma shi ne mai inuwar al'arshi.
Shugaban musan baya fushi sai ka taɓo ilahu wutiri. Ya sayyidi sadati annabi habibuna muqtari. Annabu ne mai ƙarfin aradu,
Kai ni na rantse aradu,
ya namiji mai sa maza gudu,
ku dube shi a ranar Uhudu.
Har rabuwa yayi gida huɗu, Muhammadu Ahmadu ne la ghairi. Ya sayyidi sadati annabi habibuna muqtari. Ku gan shi gashi can a filin yaki,
Gashi can kuma yana kan doki,
gayi can yana kwance a ɗaki.
Wannan mu'ujiza sai kai ma'aiki.
Al'amin amin ta ga wahidu Ahmadu Saidul Abbarari. Ya wanzajjen da shi ne ya wanzu,
Ba dan shi ba da ba mu a yanzu.
Wanzuwarsa ce ta samu ke yanzu.
Dole